بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu a wannan tasha mai albarka kai tsaye, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kan kun ganmu a tsakiyar rana ba tare da sanarwa ko ba ku a labarin cewa wani shiri na nan tafe kai tsaye ba. Wannan kuwa saboda rashin sanin takamaiman lokacin da za mu iya farawa, amma mun san cewa sawun giwa yakan take sawun raƙumi kowane lokaci. Saboda haka ga mu da ku a wannan shiri na musamman wanda gabatarwa ne da kuma ƙaddamarwa na wani jerin shirye-shirye da hukumar bunƙasa lafiyar a bunƙasa yankin arewa maso gabas, NEDC, North East Development Commission, za su ɗauki nauyi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan shiri shi ma ƙari ne kan abin da suke yi na bunƙasa wannan yanki, musamman bunƙasa zaman lafiya da kuma amincewa juna da zaman tare da kuma komawa lamura kamar yadda suke a da koma sama da da. Kamar yadda za ku gani nan gaba kaɗan, ko in ce yanzu yanzu, tare da mu akwai shugaba na wannan hukuma, Alhaji Alkali, wanda shine shugaba na gaba ɗaya na kuma ƙololuwa. Muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum. Kana tare da Sunna TV da kuma waɗanda suke kallon Sunna TV a ko'ina a duniya yanzu yanzu haka. Kamar yadda kuma a gefe na ga Malam Musa Yashi, wanda shine kwamishina mai wakiltar jihar mu ta Bauchi, inda daga nan muke watsa wannan shirye-shirye, kuma nan ne cibiyar Sunna TV, kuma shine kwamishina da ke kula da abin da ya shafi walwala da harkokin jama'a. Malam Musa Yashi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan tare da mu akwai director operation, ko in ce commissioner, executive director operation, Malam Gwani. Malam Mai Wada Umar. A yi haƙuri, sun mun gizo kuma sun mamaye ni. So na tabbata masu kallon mu za su bani uzurin rashin kirawa sunan kamar yadda yake. Da wuce kuma abu ne mai faɗi, in ba kana alaƙa da mutum yau da kullum ba, ba dole ka iya riƙe sunansa ba, musamman ma kuma ga shekarun sun fara ja. Dan shekara 42 a duniya ba kaɗan ba ne ba.
Kawai.
Eh. Allah shi taimake mu. Za mu so mu fara ji daga gurinka. A Sunna TV za ta gabatar da wannan shiri a matsayin wani ɓangaren da aikin da hukumar da kake jagoranta take yi. Za mu so gabanin haka mu ji ita wannan hukuma, menene dalilin kafata, kuma waɗanne ayyuka zuwa yanzu ta yi. In ma an ƙara maka da wata tambaya sai in ce kuma ina kuka sa gaba.
Ina bai yawa ba ko? Well,
To amma sai dai jama'a su yi haƙuri saboda Hausar za ta zamto da kyau saboda daga gabar ta fito.
Ba damuwa, za mu kokarta. Ka san shekarar 13 da ya wuce nan a North East region, wanda state shida ne a ciki: Borno, Adamawa, Bauchi, Gombe, Taraba da Yobe. An sha wahala da yawa na sha'anin attack da sauransu. So a 2017 shi shugaban kasa ya ga dalili na kafa wannan commission su da aiki wanda zai kawo zaman lafiya, wannan region ya koma yadda yake da. Shi ne aka yi establishing North Development Commission. Mun fara aiki a 2019. Kuma kaga abun Ana gani kamar wannan insurgency zai kare gobe ko jibi. Abun da ya yi sama, ya yi kasa, ya yi sama, ya kasa. Amma Allah da ikonsa, abubuwa yanzu suna ɗan
Allah ya
yana lafawa, ana samun zaman lafiya here and there. So duk abin da muka yi a commission din, ɗaya, a samu zaman lafiya, peace shi ne number one. Kasan ba peace, zaman lafiya, kasan ba abin da za mu iya mu yi.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah da ikonsa, in ka je Borno State, da akwai local government su 27, cikin nan da kyar a shiga bakwai. Amma yanzu za a je duka ma. Sauran ma ba wani problem. In ka je Maiduguri, da ce by 3 o'clock kaza, yanzu dai Maiduguri very peaceful. Haka ma ka je Yobe, ka zo nan Bauchi da sauransu. So yanzu muna so mu ga yadda za mu yi wannan peace din, zaman lafiya din, a ci gaba da shi. So that mu za mu fara aikin na development. Kasan an lalace makarantu wajen health da sauransu da yawa. Duk ana neman a gyaggyara su. Kuma akai a fannin zuwa makarantu da education da sauransu. Bari baka misali. Yaron da yana form 1 shekara 13 da ya wuce na yanzu ba ya gama digiri ma yanzu ko PhD ma da in ba break a tsakani. Amma yanzu yaron ka bai san abin da yake yi ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa muna dudduba wannan abubuwa. Mu yi grouping mutane cewa kamar yau mun yi graduating yara 200 a wajen ICT. Mun ba su kayan aiki da sauransu, su za su fara aiki a kansu, su ma su ba.
Gabanin ku zo nan gurin ma kun yi wannan abu.
Eh, dawa muka yi. Dawa mun nufin mu a cikin shekara ɗaya za mu yi, mu samu kamar masu graduate kamar 10,000 across the North East. Yanzu so far dai mun yi kamar, in ban yi mistake ba, mun yi kamar 4,000 across the four states. Za mu ci gaba kuma. Kuma yaran nan su ne yanzu ba musu wani abu ba, abin da ya faru kuma zai sake faru ba, ba wani abu ba. Dama kuma bature ya ce, "Idle mind is the devil workshop," or something like this.
Yes.
Za ka ja ka fahimci a Hausa.
Gaskiya ne.
Shi yasa yanzu muna wani abubuwa kamar da kuke yanzu na peace, na zaman lafiya, yana da kyau. Kaga yanzu muna ma shiga wani phase na politics, an fara siyasa.
Gaskiya ne.
Kuma siyasa ya kamata a yi shi a cikin zaman lafiya. To duk support da za ku bayar, yadda ka faɗa ɗazu, za ku tara manyan malamai, sarakuna da sauransu, su bayar, mutane za su ji. Kaga yanzu wani ya ji magana daga wajen babban mutum, ya fi ji akan ma ya zo yana karanta wani waje da sauransu. To duk wannan ne shi yasa mu a commission muka ce to, da muka karanta abin da kuka rubuta mana, muka ce wannan akwai dalili kuma akwai ma'ana a ciki. Shine bari mu supporting. Tunda abun an samu peace a North East, ba zai tsaya ma North East ba ma. Har zai mai sun duka kasan. Ana zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ka san abin da bature yana cewa spill over effect. Kaga yanzu yana wani abu a nan, ya gaji sai ya wuce can wajen. Amma yanzu an samu peace a Borno, Yobe, Kano, so kaga yanzu an samu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Duk sha'anin siyasa, sha'anin mai duka kasan za a yi shi a cikin lafiya. Shi yasa yanzu muna goyon bayan abin da kuna yi, don mun ga ma'ana a ciki. Not only for North East, generally ma duk kasan ma. Yanzu magana da za su yi sarakuna da malamai nan duka za a ganin su yaran za su fahimci abin da na faɗa. Su manya ma za su fahimci abin da na faɗa. Kasan da yanzu a kauye akwai, duk kauye akwai wanda ana, a turanci ana ce masa town crier, wanda zai je yana sanarwa mutane cewa ga abin da ya faru.
Kwando ake kiransa da Hausa.
So shine to. Kasan yanzu wannan babu yanzu. Ku ne yanzu ma town crier din yanzu. Kamar yadda kace yanzu kuna da followers wanda ya kai 50 million a DSTV. A DSTV alone. To yanzu population na North East in ka hada ba kai miliyan 30 ba. Ko da yanzu an raba equally ba, a ce mutanen North East ko miliyan 5 ko 6 sun ji bayanin da kuna yi. Kaga yana kara abubuwa.
To, MD, mun gode.
Yauwa.
Bari in koma zuwa gurin Malam Musa Yashi da ya ce kai ne wanda kake wakiltar jihar Bauchi. Akwai kuma wannan kuma mun sani cewa hedikwatan wannan hukuma tana Borno ne. Kaga shugabanta ma daga Borno yake. Shi yasa kaga sai da muka bi a hankali sa'an nan ya isar mana da saƙon mu cikin Hausa, duk da yake cewa ni ma Babarbare ne, amma irin waɗanda na Rabi ya kora suka dawo nan cikin jihar Bauchi.
To,
Za mu so kuma wannan shirin da ake yi ana yin sa ne a ƙarƙashin ofishinka. To za mu so mu ji daga bakinka irin wannan shirin da irin waɗannan shirye-shirye wanda ba shi ba ma da kuke yi don bunƙasa zaman lafiya da kuma gina ɗan adam. Domin ka san akwai gina gari, sannan kuma akwai gina ɗan adam. In baka gina ɗan adam, baka shirya shi da ya zauna lafiya ɗin, ko ka gina masa gari, ba zai zauna lafiya ɗin ba. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta ko kuma Sheikh Disina, ka taɓo ni inda ya kamata ka taɓo ni.
Na'am.
Wannan aiki, yadda ka faɗa, yana ƙarƙashi ne kamar yadda muka fara. Sada collaboration shine mene da Hausa?
A haɗin kai.
Haɗin kai tsakani ya haɗin kai. Kamar yadda muka fara haɗin kai da wannan hukuma ta Sunna TV a kusan shekaru 2 da suka wuce da 'yan kai za a ce kenan. Mun lura da cewa aikinmu zai tafi daidai, amma kuma ga inda ya daidaita sosai. Aikinmu yadda kake faɗa na shi da ɗan adam da kuma zaman lafiya da ka faɗa.
Bunƙasa ɗan adam.
Bunƙasa ɗan adam, yau bunƙasa ɗan adam da zaman lafiya sun haɗu biyu ne. In an zauna lafiya, ɗan adam zai samu bunƙasuwa. In kuma ba zauna lafiya ba, ɗan adam ba zai samu bunƙasuwa ba. To wato shi yasa muka ga ɗaukaka ce gare mu ya zamanto cewa wannan cibiya ta talabijin Sunna TV da yake sun fara wani program ko program da zamu ce ko da Hausa menene program?
Shiri.
Shiri, irin shiri da farko wanda suka ba mu mamaki. Ɗaya daga cikin abin da muke so farkon zuwan mu 2019, wato lokacin da aka kafa wannan hukuma tamu na hukumar raya arewa maso gabas, shine mu fara lura da jama'a wanda suka zama an kokore sun bar garuruwan su gaba ɗaya sun koma wasu garuruwa da ake kiransu IDPs da turanci. To sai muka ga cewa in suka koma garinsu, in Allah Ubangiji ya kawo lokacin da za mu mayar da su garinsu, ta yaya za su yi su zauna a lafiya a garinsu nan, tun da dama rashin lafiya ce ta koro su? To sai ga Sunna TV ta zo kusan shekara 2 da suka wuce. A lokacin muka lura da abin da suka rubuta mana, yadda za su shiga cikin sosai cikin a ƙauyukanmu da garuruwanmu gaba ɗaya su ba da bayani. In ba mutanen nan in suka dawo, in ba a ilmantar da su, za a ce kenan, akan abin da ya faru ya faru, ta yaya za su zauna lafiya da wanda ma suka kawo wannan abin ta'asar da sauransu. Sai muka ga Sunna Tuma TV ta ce za ta zo, za ta haɗa kan malamai, za ta haɗa kan sarakunanmu, za ta haɗa kan duk shugabanninmu na ƙauyuka da garuruwa gaba ɗaya. Muka ce dama abin da muka sa gaban mu kenan. Ai in ba zauna lafiyan ba, dama ba maganar ci gaba ma ko kaɗan. Mun zo ne da mu zauna lafiya sai a samu ci gaba. Sai ya zama to cewa kamar yadda wato abokin aiki na nan gefe, wanda shine kamar su wani aikin ci gaba, gine-gine da sauransu yake ƙarƙashin sa, in ba na zauna na dan adam ɗin nan ya zamanto cewa na jihar arewa maso gabar sun zauna cewa akan cewa su ɗin nan sun dawo wato yan adam cikin mutunci da aminci, da kuma cewa sun gane menene zaman lafiya, menene rashin zaman lafiya ba, shi kansa ba zai aikin da ke gabansa ba.
Gaskiya ne.
Because an ce sai an zauna lafiya ake samun ci gaba ta wajen tattalin arziki, ta wajen ci gaban hanyoyi da za a yi da sauransu gaba ɗaya. To Sunna TV sai ta zo tana so ta wato irin jama'ar mu
Ta wayar musu da kai.
Exactly, ta raya musu at the same time ta wayar musu da kai, ta wayar musu da kai, doctor, akan ga fa abin da ya kamata a yi.
wayar musu da
Sai muka ce ku ci gaba mu gani. Sai kuka fara, muna ganin abu na faruwa, mutane suna ta mana waya, muna ofishin mu Abuja da Maiduguri: "Kai, Sunna TV nan ba gashi yadda suke kaza." Da muka duba shi mana ba shugaban mu Alhaji Goni Alkali, ba zan mace ba, shi ya fara ce mun, "Malam Musa, ka ga wannan abin da wannan Sunna TV suke ko?" Sai muka ga cewa mu fa ba biyan ku muka yi a lokacin ba, ba mu biya ku ba, amma kun fara nuna aiki, ayyukan da ya kamata mu yi da kuma wanda already mun riga mun fara muna yi. To shine sai muka ce to in ba mu haɗa gwiwa da kai da wayannan Sunna TV nan ba, ai yana mun ba mu wasa abin da ya kamata mu yi a gaban mu ba kenan ba. Ba wai ku kaɗai ne gidan talabijin da suke aiki da ya shafe mu ba, akan kamar rediyo masu Dandal Kura da sauran suna nan da yawa. Amma sai mu ga Sunna TV, wato yadda jama'a suka ɗauke ku, na ɗaya gefen addini, na biyu haɗa so a zauna lafiya a ƙasar Najeriya. Zauna lafiya addini ya shafi addinin Islama, sai kuma gashi In kuka tafi lakcocin ku da kuke yi, kukan hada da malamanmu na Krista da malamanmu wanda suke su ba ma irin ba su da ma da za a ce ga abin da za a ce dai maganar da ya shafi Krista, amma duk dai su haɗu dai ne, mun ɗauke su ɗaya. To sai muka ce to mun mu zauna da wannan mutane, mun ci gaba, mun haɗa gwiwa da su ɗin nan ba, ta ina za mu bi wannan tabbatar da cewa an zauna lafiya ɗin nan? Shine muka ce to Sunna TV ta zama ɗaya daga cikin hanyoyin sadarwa da zai zama cewa irin mun haɗa kai da su har Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da za mu gama aikin nan namu. Kuma cikin ramar Allah muna ganin wato Ci gaban ta kenan yanzu.
Ci gaba.
To yanzu ne za a ce abin tambayar da kai shine, tambayar ka ta farko shine bunƙasa
dan adam. Ai ka amsa tambayar Malam Musa.
Na amsa, ina so in daɗa faɗa maka ne cewa yanzu da kuma zaman lafiya, to su biyu ɗin na yadda na faɗa ma da farko shine sun haɗu, ba za a raba tsakanin su ba. In ɗan adam ya bunƙasa, zaman lafiya ya samu, to ba za a samu ci gaba tattalin arziki ta ko ina. Shi yasa Sunna TV cikin ramar Allah daga yanzu, ba yanzu muka fara da ku ba, kamar yadda na ce mun shekara 2 muna haɗa kai, muna haɗa gwiwa da ku. To amma yanzu ne cikin ramar Allah za mu haɗa gwiwa da ku sosai, mu ga cewa arewa maso gabas ta samu ci gaba, mutane mu sun gane, sun fahimta menene zaman lafiya, ta yaya za a yi zaman lafiyan nan. Because yanzu kamar abin da ake kira da turanci transitional justice wanda muke kira, ko kuma sulhu, da akwai sulhu da muke magana da turanci. Kun fara magana sulhu tun da wuri. Yanzu in na faɗa maka abu ɗaya ba za ka gane ba, shine abin da ya shafi me security da Hausa?
Tsaro.
Tsaro, abin da ya shafi tsaron ƙasa. Cikin ramar Allah subhanahu wataala, sulhu da ka faɗa a nan yana ɗaya daga cikin wanda da hukumar arewa maso gabar, hukumar raya arewa maso gabar take ƙoƙari ta ga cewa irin kullum mutanen mu sun san meye ma'anin sulhu ma tukun gaba ɗaya, tare da haɗin gwiwa da masu tsaron wato irin ma'aikatan tsaro na ƙasa kenan da muke kuma muna cikin wannan harka din a cikin rahamar Allah. Kuma nan gaba za ku ga cewa abin da nake magana kai ya tabbata lokacin da Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya gaba ɗaya a ƙasar mu ta arewa, mun dawo kamar arewa maso gabar kamar yadda muke da, kuma by extension za a ce gaba ɗaya Najeriya kenan insha Allah.
A Malam Musa ya shi, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye a dukkan yadda ake yada shirye-shiryen Sunna TV, tun daga DSTV, Go TV, StarTimes, Plus TV, Plus International, Canal Plus International, Cyrus, Eutelsat da dukkan hatta live streaming da muke a internet, muna muku tunatarwa cewa wannan wani shiri ne na musamman da muke yi tare da hukumar gidan ai hukumar bunƙasa yankin arewa maso gabas a Najeriya, wanda mai girma shugaban ƙasa a Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, a shugaban Najeriya a yau, ya kafa don bunƙasa wannan yanki. Kuma gabanin in je zuwa ga zance na gaba, zan yi amfani da wannan damar in faɗa wa duniya cewa a hakikanin wannan hukuma iya fahimtar mu da ita da gaske take yi. Don duk da yake cewa Malam Musa ɗan jihar Bauchi ne, ni ma ɗan jihar Bauchi ne, amma Allah ya shaida ban taɓa gamuwa da shi gaba da gaba, la akan wannan shirin wala akan wani abu na daban ba. La shugaba wala waɗanda suke harkan wannan shirin, alaƙata da su duka takarda ne, sai da in tura takarda. Kuma duk abin da ake ji a Najeriya ko ake faɗa ko ake tsammatawa, ni ban taɓa ganinsa a hannunsu ba na cewa sai ka bi wani abu gabanin ka iya samun wani abu. Rubutun kai tsaye kaɗai muke yi, su kuma in suka gamsu su mana gyare-gyare, su ce ga abin da ya dace da manufofinsu, mu ko mu yi. Saboda haka jama'a, hakika da wannan nake cewa sun cancanci yabo, kuma muna masu godiya kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yashkurullaha man la yashkuru nas, wanda ba zai gode wa mutane ba to Allah ma ba zai gode masa ba. Alhaji Wada, kai ne director operation, kai ne mai gine-gine. Duk da ke cewa mu Sunna TV ba gine-gine ne aka ce mu yi ba, ba kuma shi muke da ku ba. To amma bari mu yi kara shirin gina ɗan adam da raya ɗan adam da inganta masa rayuwa da tare masa wato hargitsi nan gaba, zai sake gayyatowa masu gina gari da koma da mai da al'amura kamar yadda suke da, waɗanda suke physical abubuwa suke lura da shi, su masu faɗa mana wani irin nasara aka samu a wannan hukuma daga kafa ta zuwa yau. Shin kun iya gina gida 10? Shin kun yi hanya ɗaya? Shin kun laye asibiti ɗaya? Irin waɗannan abubuwan, ko kuma dai har yanzu ana cikin shirye-shirye ne?
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Gaskiya dai tukuna bari dan Koma baya. In faɗi cewa kamar yadda abokanan tafiya suka faɗi, ci gaba bai samuwa sai da zaman lafiya. Zaman lafiya kuma tushensa kyakkyawan fahimta. Ba abin da ya kawo mana fitina a jihohinmu nan da ƙasarmu nan banda karkataccen fahimta. Saboda haka duk aikin da za a yi, duk wani abu wanda kowace ƙungiya ce, kowace hukuma ce, kowane gidan labaru ne wanda zai aiki na kawo zaman lafiya, to fi sabilillah mu a wajen mu muhimmiya ce ƙwarai da gaske. Sai da shi za mu ci gaba da aikinmu. Bayan faɗin haka, zan ce a dai irin namu na Najeriya, za mu iya cewa tun da lokacin da aka kafa hukumar nan, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa, ya sa hannu ya yadda a kafa, sannan kuma ya ƙaddamar da ainihin hukumar. To tun daga lokacin muka ce kai dole ba za mu jira sai an gama irin su taswira da manhaja da waye kafin a fara aiki ba. Akwai abin da mutane suke buƙata take. To sai muka tuntuɓi jihohi. Muka ce musu to su tafi kowace jiha, kowane local government su ba mu abu biyu wanda suke gani muhimmi. Kar ya wuce miliyan 50 kowane ɗaya daga cikin biyu.
Na dukkan ƙananan hukumomi na Borno ko na Yobe?
na Gaba ɗaya arewa maso gabas.
Har da Bauchi?
Bauchi, Yobe, Taraba, Gombe, Adamawa da Borno kanta.
Taraba.
Haka ko aka yi.
Ikon Allah.
Wasu suka zaɓi asibitoci a gyara musu, wasu suka ce makarantu, wasu suka ce a'a ba haka ba, a kafa musu ofisoshin aikin gona, kayan noma, a ba su kayan noma, wasu ce kayan asibiti. Wayannan su ne in ka tambaye duk jihohin nan, abin nan da suka tambaya na farkon nan, kowa ya sai da muka an sami shi. Kuma yanzu zan ce wannan wanda muka fara da shi, 90% mun kammala shi.
Idan masu kallon mu da sauraron mu suna jin mu sosai, abin da Malam Alhaji Wada yake cewa shine a matsayinsa na director, executive commissioner operation na wannan hukuma, dukkan ƙananan hukumomi da ke jihohin arewa maso gabas baki ɗaya, kowace an samar mata da aiki wanda baya gaza naira miliyan 50, kamar an envelope na miliyan 50. Ikon Allah.
Da haka muka yi. So kusan 90 kamar da gaya muka bisa ɗari wannan an kammala shi. To baicin haka kuma akwai abubuwan da muka duba wanda suke su jihohin kansu da wasu hukumomi da makarantu da asibitoci manya na tarayya da kuma na jihohi sukan ce to muna bukatan a duba muna kaza. To yanzu a cikin sa muke wannan wanda suka nema daban, sannan da kuma abubuwa sabbi waɗanda su kansu jihohin suka nema. Dalili shine yanzu muke gama manhaja ta yadda za mu raya jihar. Kuma daɗinsa in ka tashi manhaja ka tuntuɓi kowa daga ƙasa, ka faro da mutanen local government, ka zo state, kusan federal, kowa ya faɗi abin da yake ji ya fi cancanta a yi domin a raya jihohin nan. Mun yi wannan, anytime daga yanzu za a ƙaddamar da manhajar nan wanda yake saboda ka duk abin da ya kama abu ne wanda yake kaji daga masu bukatansa sun ce ya cancanta a yi shi, shine muke kira wato kaman Roadmap, amma muna kiransa master plan.
roadmap.
So anytime daga yanzu.
In na fahimci wannan zancen, in tallata wa duniya cewa kuna da manhaja da road map da kuka yi wanda cewa nan ta nan kuke, nan kuke so ku isa, kuma ƙofar ku a buɗe take ga masana ko ƙwararru ko waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan abin da za su iya ba da gudunmawa a wannan, a kowace gaba cikin gaɓoɓin nan da su iya tunkarar ku, kamar yadda mu Sunna TV tunkarar ku muka yi, muka ce muna jin cewa a matsayinmu na masu yaya ta bayani a mahanga ta addini, kuma abin nan da ke faruwa ba za a rasa shi rasa ba, yana da alaƙa ta koda ta nesa da addini.
Masha Allah.
Ga abin da za mu iya ba da gudunmawa kuma ba tare da an wuce mana gaba ba. Kai dai kawai mun san ta ina muka je aka amsa mana wannan shirin. In akwai ƙwararru wanda zai yake da jawabi mai gamsarwa, a shirye ake.
Haka ake zaune. Da farko dai mun samu tun
daga malam. Ka amsa min ciki ciki.
To na'am.
A shirye kuke?
A shirye ƙwarai.
To shikenan.
Kwarai ce, ƙwarai. Yanzu inda muka fito ɗin nan, mun je ne wajen samari mata da maza wanda muke gani a yanzu, a zamani na yanzu, zamani ne na duniyar yanar gizo ko duniyar intanet, duniyar kwamfuta, wanda komai har da wannan gida mai albarka akan maganar kwamfuta suke da intanet. Shi muka ce to mu fara wannan, ko ba a gaya mana mun san yaran mu suna buƙata. Inda duk suka samu wannan, aka kuma ba su dan wani abu, suka fahimci yadda ake sana'a, kasuwanci da sauransu na zamani, aka haɗa musu da wannan, so fi sabilillahi, ko a ɗauke su aikin gwamnati ko ba a ɗauke su ba, za su da za su ciyar da kansu gaba cikin zacin, kuma zai rage mana fitina irin na ƙuruciya wanda ita ta kai mu inda muke yau. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da muka fara. Yanzu dai mun yaye na uku kenan, 200, 200, 200, 600 kenan a nan Bauchi, haka a Gombe, haka a Yobe, haka kuma Adamawa, haka a Taraba.
MD ya ce mutum 4,000 yanzu zuwa
Wato ka gani sun saboda kuna kiyansa, alhamdulillah.
To bari mu koma zuwa gurin shugaba na ƙololuwa. Sai in ce in kuwa haka abun yake, hakika kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, kuma an fara cimma wato manufar da ya sa aka kafa wannan abu. Sai dai idan ya zamto cewa ku ne kaɗai kuka zaɓi rashin kuzuzutawa da azuzutawa da kambama abu, duk da cewa muna ji kuma muna gani. Allah ya sani, nakan ce ma wasu cewa hukumar nan kamar hukumar masallaci ne, ba ku cika damuwa da yayata abin da kuke yi ba sosai, wanda kuma ba zan ce hakan daidai ne ko ba daidai ba ne ba dai, amma kowane abu ka san akwai irin yadda tsarin sa yake. Wannan shiri shiri ne wanda muka yi don gabatarwa na wani shiri da kuka ɗauki nauyi za a yi, kuma zai ƙunshi malamai, ya ƙunshi masana, ya ƙunshi duk masu ruwa da tsaki, ba wai daga malaman Sunna TV ba, ba kuma daga jihar Bauchi kaɗai ba, ba daga Maiduguri ba, musamman 'yan wannan yanki waɗanda suka san me ya faru, me kuma wannan yanki yake buƙata, su za mu kuma da hankali a kai, kamar yadda kuka faɗa mana, kuka mana gyare-gyare lokacin da muka gabatar da fatarmu ko proposal ɗinmu ga wannan shiri. Bari in sake amfani da wannan damar in ce, MD, wannan hukuma, na ji kun ce kun taɓo ICT, ya maganar noma fa?
Ai shi noma shine number one.
To kuma?
Kasa yanzu in ka yi doka statistics na North East gaba ɗaya, zan ce me 90% na Hausa ne ma?
90 cikin
Ok, sai biya 100. Kaga duk manomi ne na North East gaba ɗaya. Kaga 90% manomi da mai economy namu na North East ma is dependent on noma. Shi Alimi wanda ya faɗa, muna da master plan wanda shi ma almost 90% complete. Mun ba a special chapter, wani pillar akan noma complete, abinda bature na cewa value chain, daga production yadda za su shuka har up to
Mana kowace gaɓoɓin noma tun daga farko, tun daga tushe har zuwa girbi, ko har zuwa sayar da shi da Da sarrafa shi.
Nomi duka. Shine. Komai da komai. Shi na duka, eh. Mun yi fasali, akwai chapter inda za a yi shi duka dai.
Wato wannan abun kun yi shirin za ku yi ne ko kuma kun fara wanzarwa?
Mun gama ma almost da yanzu ka samu da ana cewa validation. Once mun samu kasan mun zo nan Bauchi ma muka spend 2 days a yi consulting the local government da waye waye, su kowa ya sa input nashi.
Kuma a Sunna TV muna yaɗawa.
So kuma kuna ga kuma gani yayi.
Shi ne cewa abubuwan da yawa da kuke yi ba ku cika yaɗawa kamar.
Yanzu misali, abu kafin da bai faɗa ba, daga nan abubuwan da muna gine-gine a nan Bauchi, muna gina 500 houses ko a Bauchi State.
500.
Za mu je, an fara.
Jiya ma na wuce ta gurin.
To ka gani, ya gani wajen?
Na ga ya taso.
Ya taso. So za mu je mu duba su dan sai mu ba mu so mu yi making noise ko gane ba, sai mun shirya. Yanzu ka gane, yanzu muna da abin da na cewa focus.
Yadda kusa gaba.
Gaba. Ba ihu ba ne aikin, Muna so mu aikin ainihin tukuna ko ya gani.
To ai ihu ma, MD, wani lokaci na da amfani. Domin mutane yanzu zan tambayi Malam Alhaji Musa wani abu da na ga North East kun yi fice da shi, wanda kuma dukkan ku har zuwa yanzu ba ku ambace shi ba. Shine lokacin da aka yi ta fama da wahalar rayuwa, yunwa.
Yunwa, yes.
Na ga an raba ɗimbin abinci a gurare daban-daban. Wasu ma na ga ba su ma san da labari ba, sai a zo ajiye musu. Kaga duk ba ku ambace shi ba. Kaga wannan taimako ne na kusa-kusa da kuka yi wa mutane. To shi kuma amfanin noise din a wannan zamanin ai shine mutane su san kuna yi ma. In baka faɗa kana yi ba, sai zama cewa hakkinsa ne, ƙarshe ma ba zai ma zo gurinka ba saboda bai san kana yi ba.
Gaskiya ne.
Ga ta
Na yarda.
Malam Musa.
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam.
Wato a zaman mu a nan, Dr. Sheikh, ina fata da zai dan za mu dan taba dan kaɗan daga cikin abubuwan da muke. Wato na lura da cewa ba za mu zauna, za mu yi awa 2 inda gaskiya muke zuwa 3 muna faɗa muka abin da muka fara nan shekara 3 da su kusan shekara 3 da suka wuce. Raba kayan abinci wato ya zamanto cewa ɗaya daga cikin abin da ya kamata dama mu yi ne. Mu yi wa mutanenmu da suka zama ba su da wajen zama, wanda ake kira IDPs. Suna nan across jihohinmu nan guda shida. Kamar jihar mu ta Bauchi a nan, har da chairman da su kwamiti, suna da kwamiti nasu. Su Borno ba su da shi, because Borno, in ka je Borno camp guda ɗaya inda aka tara IDP, za ka samu kamar 30,000 da wani abu mutane, camp ɗaya. Kuma akwai lokacin da shekara 2 da suka wuce, ina jin muna da camps a cikin Borno, jihar Borno, sun kai IDP camps namu MD ko sun kai I think they were about that.
Sun 52.
Yes, sun kai about kusan 50 lokacin. IDP in ka je guda ɗaya za ka samu 30,000 mutane.
Sansanin gudun
Sansani guda, sansani guda, exactly haka, guda ɗaya. To sai ya zamanto cewa akwai masu ba su abinci kamar su NEMA, kun san NEMA. Akwai international organizations wanda kamar World Food Program Suna da yawa, suna da akwai duk mutane da yawa da yawa.
Ƙungiyoyin sa kai na duniya.
Gwamnatin tarayya ta sa ma'aikatu da yawa suke bayarwa. Namu sai ya zamanto cewa in an samu short, kamar ya zamo NEMA ko World Food Program ko dukansu ne da ka sani, in ba su da wannan kayan abincin da ya kamata su bayar a lokacin, to maza maza mu sai mu je mu ci abinda muka saya muka tara, sai maza mu shigo da shi wuri gaba da shi ne ake kira intervention. Wato irin me ake intervention da Hausa?
Wato kamar kawo ɗauki.
Ɗauki kenan ko? To abin da ya kamata muke kenan.
Ɗaukin gaggawa.
Duk aikin da muke da ka gani a jihar Arewa maso gabar ɗaya, maso gabar nan, yawanci ɗauki din ne.
Na gaggawa.
Abin da ya shafi yanzu kaman kaga ba ku yi maganan makarantu ba da muke ginawa. Duk ba za ku ce wanda a karkashi na ne duka wayannan. Na ɗauka za ku yi magana because in da ya zamanto cewa yara suna nan suna yawo kamar yadda aka faɗa, ba a sa su sun shiga sun samu abin yi ba turu makarantun da ake faɗa ba. Ana ICT fatan makaranta ce, amma fatan makaranta ne, amma sai ya zamanto cewa mu gaba ɗaya mun cikin aikin da muka sa a gaban mu shine yaran nan da suke jihar Arewa maso gabar, kamar yadda ma shi shugaban mu ya faɗa, wayansu an haife su yau shekara sun shekara su 13 ne, ya tashi yanzu bai san ma me ake nufi da makaranta ba.
Gaskiya ne.
Sai ya ɗauka kamar baya ma ba wani abin da ake kira makaranta. To da muka ga haka, makaranta, karatu da lafiya, kiwon lafiya da noma, kamar yadda yake ƙarƙashin ma shi abokin aiki na a nan, abubuwa da suka jeru dai wanda muka ga ya kamata mu yi. To sai na ga kun ɗauke makarantar nan wanda duk zaman mu a nan Ba ambata ba, kuma magana makaranta ce.
Ba ambata ba. Ai abun naku da yawa ne.
Eh, na gane.
In haka ne sai ce ga wata
Doctor, sai ya zamanto cewa ina so in faɗa ma yanzu kaman ya yi maganar local government, wato ƙananan hukumomin mu da suke jihar Arewa maso gabar, su guda 112, 112. A lokacin da ya ce maka farkon zuwa mu 2019 an yi intervention na 50,000, miliyan 50 50 50. Wannan so matabi ne a lokacin muka quickly dan wani abin da za mu samu su san cewa ga wata ma'aikata fa ta zo wanda za ta lura da jihar Arewa maso gabar gaba ɗaya. To da muka zo yanzu, in abin da nake faɗa ma shine za mu tafi Gombe daga yau, cikin gobe jibi muna Gombe.
Allahu akbar.
Akan makaranta, akan wato irin scholarship, abin da kuke kira scholarship, wanda ya shafe ku a nan, ya shafi Sunna TV. In kuka ji ana ba da scholarship da ban san da Ɗaukar nauyin karatun yara daga sama har ƙasa, wanda za su yi digiri da digirgir da sauransu duk gaba ɗaya, za a fara ɗaukan wannan nauyin a wannan commission ɗin, North East Development Commission.
Shi ne ɗaukar nauyin karatu.
Za a yi launching wani abu nan zuwa kwana 2 abin nan, insha Allah zuwa 3. Amma wannan daban ne, muna da abin da ake kira Education Endowment Fund, wato wani kuɗi ne na musamman da aka ajiye a gefe.
Wata gidauniya ne da aka je don harkar ilimi.
Gidauniya, Doctor Sheikh, gidauniya aka ajiye, ya zama to cewa tana nan ne wanda akwai wanda suke lura da ita.
A cikin mu, a cikin mukarraban commission din, waɗansu mu suna ciki. Waje kuma, daga waje an jawo manyan mutane daga jihar Arewa maso Gabar wanda su suke ciki, har da shugaban su gaba ɗaya. To su suke wannan wanda za mu je mu gidauniyar da za a je a kaddamar da maganan na yara din, ɗaukar nauyin abin nan din.
Ɗaukar
To sai zama su suke, su za su yi wannan. Kuma wannan bai hana cewa kuma mu ainihin ci gaba ɗaya ita hukumar na North East Development Commission ba mu yi abin da ya shafi ilimi ba. Yanzu haka da nake faɗa maka, akwai abin da ake kira mega school, wato manya-manya makarantu nan da ake ginawa.
Makarantu na musamman.
Na musamman, musamman makarantu na musamman wanda zaka zo ka ga in ma ya kai mutane da yan makaranta 1000 ne a cikin ta, cikin rahamar Allah za a samu. Kwanan nan za a fara, an fara ma, za a fara duk da abin da ya kamata a yi an yi na za a fara launching nasu su guda 18 a jihohin mu nan gaba ɗaya. Kowane jiha tana da guda uku. Wato in ka je Maiduguri za ka ga in ka ga irin su, in ka ga ɗaya, biyu, uku da suke daga ciki wanda suke yawa, za ka gane.
Na je Maiduguri, na Abin zai watsa har zuwa
Zai wasu, exactly. To abin da muka sa gaba, abin da ya shafi ma ilimi kenan. Wato abubuwan suna, doctor, suna da yawa gaskiya. Ba za mu zauna a nan mu zaba. Cikin rahamar Allah dai mu muna so ku gane cewa aikin nan mun sa gaban mu ne, za mu yi da gaske, kuma da taimakon ku na bayyana wa jama'a abin da muke ciki, to fa za mu cimma mu burin mu.
To muna Ai Malam Musa, abun ku da yawa.
Abin da ke gaban mu kenan.
Ai in aka ce za a taɓo abubuwan da kuka yi da yawa, na san shi ni wayan ce bari na amfani da wannan damar da ya ce mutane suna ce min DC ne, DC na mu hata garin mu DC ne lokacin da aka yi fama da ambaliyar ruwa. Kaga wannan abu faɗo ba. Na san cewa tawaga ta musamman ta kai garin Disina, wanda kuma yanzu kwanukan da aka rufa gidajen da suka rushe da yawa duka daga hukumar ku ne. Kaga ai wannan wani ɓangare ne wanda kwata-kwata ko hankalin kuma bai kai zuwa gare shi ba. To na san akwai abin da ke gaban ku, kuma akwai gurin da za ku je bayan wannan. Mu dai Sunna TV muna ƙara muku godiya. Da ya ce na fahimci in aka ce za a taɓa ko ina ba za abin da yawa. Na fahimci kawai rayuwar ne gaba ɗaya kuka ɗauko ta kwacakwam gaba ɗaya ta ɗan adam, ta dukkan ɓangarorinsa kuke so ku bunƙasa iliminsa, lafiyarsa. Don cikin shirin da na ji an ce za ku yi a nan Bauchi ji yau na ko kun yi ne ma har akwai intervention akan harkar lafiya.
Akwai.
To kaga duk wannan ba ku ambata ba. To da wasu abubuwa da yawa, lafiyarsa, nomansa, kiwonsa, zaman lafiya, gina tunaninsa, iliminsa, sai mu ce Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ku. Wannan aiki da kuka saka wanda akwai lada a ciki duniya da lahira, Allah ya taimake ku, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya ba ku nasara a ciki.
Amin, amin.
Ban sani ba ko akwai kalmomi ɗaya ko biyu da wannan sai mu cewa masu ganin mu da sauraron mu cewa ku jira mu insha Allah kullum ranar Juma'a ƙarfe 7:30 tsakanin magariba da isha'i za a yi wannan shiri da wannan hukuma wanda za a dinga gayyato masana kamar yadda muka ambata don ci gaba da tattaunawa. Kaga yanzu scope ɗinku ya wuce ma North East, tunda wannan wanda yake wajen Northern North East har wanda suke wajen Najeriya za su gani su amfana. Kai wanda suke ko ina duniya ma saboda live streaming za su gani su amfana. Hukumar gidan talabishin tana godiya da wannan damar da aka bata, kuma muna maraba da ko muna kuma gode muku irin wannan karramawa da matsayin ku da kimar ku da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku zo dan wannan guri. Mun gode, yana gwada da gaske kuke, ba ku rena kowane gurin da zai ba da gudunmawa. Mun gode ƙwarai da gaske. MD, za mu so ka yi jawabi wanda wani abu in kake so daga kake so ka faɗa wa masu ganin mu da sauraron mu kai tsaye akan shirin ko akan hukumar, ko kuma dai nasiha za ka yi wa matasa da yawa, tunda kaga ka fito daga ɓangaren rayuwa da yawa. Na ji an ce kai tsohon banka ne.
Kasan abu ne in kaga mandate namu na North Development Commission.
Mandate mana damar da aka baku.
Aka ba mu. Yana da yawa, kuma abu ne yana buƙatar lokaci, kuma abu ne ba za ka shi da gaggawa ba, ka ce kawai don an maka mandate ka shiga cikinta. Na ɗaya ba ka samu abin da za ka je ka samu ba. Shi yasa mun ɗauki lokaci muka yi nazari sosai, one by one. Duk sector da kana faɗa nan, education din, health da su, duk muka ɗauki shi ɗaya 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 ɗaya, muka duba menene matsalan a cikinta. Yanzu a cikin master plan da muke magana, abin da muna cewa pillars, muna da 10.
Ginshiki.
Ginshiki.
Wanda suka riƙe shirin abin gaba ɗaya shirin.
Yawa, Gaba ɗaya.
Manya guda 10.
Guda 10.
Kowanne kuma dole akwai rissa.
Akwai health, education, da sauransu, Everything.
Lafiya, ilimi.
Sai mun sa pillar guda 11 magana implementation.
Kasan problem din za ka yi filolin, in ba implementation plan ba zai yi ba. Duk wannan filan da muke magana nan yana neman kuɗi, billions of dollars. Kuma wannan ba zai zo a kwana ɗaya ba. Shi yasa mu yi planning, mu yi budgeting da sauransu, mu yi rationalizing which one come first, inda bature yake faɗawa. Yanzu insha Allah in the next wata ɗaya biyu za mu yi launching a master plan namu.
Insha Allah.
In yi haka, kasa muna da kibla. Duk abin da za mu yi a cikin agriculture, za mu je mu duba master plan, yana ciki ne ko baya ciki. In wani ma ya zo zai wani ba North East ko ministry ne ko mai, za mu ce a'a, wannan fa baya cikin master plan na North East. In kana so ka wani abu, ya kamata ka doki a cikin wannan guda biyar ko guda shida. So an yi haka za a samu rationalizing resources, a zama ci gaba. Kasan da ni zan shiga yin wani abu na agri, same thing, wani ya zo watan resources ne. So muna so mu rage wannan. Insha Allah mutane su yi haƙuri, mun yi planning, a cikin watannin nan za mu yi releasing a master plan. Kuma duk na ga maka duka mun yi touching. Yanzu ka da kai maganan agriculture, ɗaya matsalar agriculture shine hanyoyin da za su je jeji da waye da waye waye waye.
Na gane.
Yanzu duk hanyoyin da za ka ɗauka North East daga gari ɗaya zuwa nan akwai matsala.
Akwai matsala.
So akwai, muna da program na wani hanya za mu yi da farko, ko hanyar din ma za mu yi irin ko su bridges ne wanda mutane za su tafi da sauransu, so da a fara da aiki.
Mana daga cikin abin da ke bunƙasa noma akwai access road.
Access road.
So,
Kuma muna da plan for rural roads wanda ana ke feeder road daga main road wanda za Karkara, yawa shine.
na kai hanyoyin karkara.
To duk dai muna da plan wannan. Insha Allah mun yi release wannan plan din, kuma with the taimakon da federal government suna bayar da sauran development partners. Mun addu'a dai shi North East da ta koma inda take da ɗore resources, yara kuma za su koma makaranta da sauransu. Kuma ku media dama ku ne abokanai mu, ku ne za ga mutane abubuwan da muke yanzu da mu fara na fees na yanzu.
Insha Allah, insha Allah.
Wani ma kaza yanzu ko je ga amma ya ji daga media da sauransu, kaza sai ya ɗauki abu muhimmi.
Da gaske.
Kuma da aka fara za a yi invite malamai da sauransu da sarakuna da sauransu.
Insha Allah.
Kazan abun zai ba da
Abun nan
muhimmi cewa gashi abun da muna yi.
Ƙwarai. To da wannan nake cewa masu ganin mu da sauraron.